Mamaki kafin ku zo ko kuma idan kun koma gida yau za ku ga abin da ake ta yada a social media, wasu daga cikin kafafen yada labarai. Akwai masu yada sharri, akwai masu yada alheri, akwai makaryata, akwai masu niyyar ɓata sunan mutane, akwai masu tada kura da ƙoƙarin raba kan al'umma. Kuma malamanku suna ƙoƙari wajen isar da gaskiya da faɗan alheri. Nema ake koyaya a samu wani abu da za a soki malami a yada a zaga. Abinda social media suka kware shine a rinka samun personalities, mutane masu mutunci, ana yada sharri a kansu, ana cin mutuncinsu. Kwanan nan aka samu wani hoto na ƙarya aka liƙa, wani bidiyo ana wani biki ana rawa, aka samu wasu marasa tsoron Allah suka ce wai Malam Aminu Daurawa ne yake rawa da matarsa a wani biki. Dole aka sa malam ya fito gidan rediyo ya ta bayani cewa wallahi ba shi ba ne. Kuma abun bakin ciki shine mu abin da yake damu, wai kai kana matsayin mutumin kirki sali, idan ka ga an yaɗa sharri kuma kai ma wai sai ya zama wai tare da kai ake yaɗa wannan, sai ka rinka yaɗawa. Abin da aka faɗi sharri akan malamin ku, kaddara ma gaskiya ne, ya kamata kai forwarding ɗinsa, ya kamata kai deleting ɗinsa. To misalai da yawa na cin mutuncin malamai da ɓata sunansu to yana nan kafafen yaɗa labarai, social media ɗin nan, da kuma maƙiya wanda ba sa so. Malamai sun shahara da karantarwa da da'awa da muhabara, suna faɗan gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi, amma ana bibiyar su, ana so a ga wani abu na tuntuɓe da suka yi a yaɗa. Abin da ya faru shine federal government a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa da matarsa sun gayyaci malaman addini duk Najeriya gabaki ɗaya, da kudu da arewa, na kowace ƙungiya, Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba, da kaza da kaza da sauran, da wasu jami'ai na gwamnati. A yau ɗin nan Abuja, a Villa, a ƙarƙashin jagorancin ita matar shugaban ƙasa, akan wannan matsaloli da suka dame mu a nan arewa, musamman Kano, sace mana 'ya'ya da aka yi, da ake ta yi, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya dame ta ƙwarai da gaske. Ta bibici malamai, ta sa aka yi ta musu waya, kuma tana jin duk wannan karatukan da muke, duk ana kai musu har gidan shugaban ƙasa, duk ana kai mai yana ji. Idan mun yi tara su ji, mun musu addu'a su ji, mun musu ba daidai ba dai su ji. Da aka ta sa ta san cewa malamai su ne suke ta magana duk Najeriya. Wannan larura da ta same mu aka sace mana 'ya'ya, ba wanda ya ta magana in ba malamai ba. 'Yan siyasa sun yi rabar sun yi shiru, sai sun zo neman ƙuri'a ko za su ce suna son ku. So an je an haɗu malamai kala-kala daga jihohi da wurare da dama. A cikin taron akwai ni, akwai Sheikh Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna, akwai Sheikh Bin Usman, akwai ɗan uwa Malam Abubakar Muktar daga Yola, akwai Malam Lawan Abubakar, akwai ɗan uwa Barista Ishaq, akwai mutane da yawa. A ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya akwai Sheikh Bazullah, khalifa, wakilin khalifa na gidan Ƙadiriya, ya je ya wakilci gidan Ƙadiriya. Akwai ɗan gidan Sheikh Ɗahiru Bauchi daga Bauchi, akwai Shehi Shehi daga nan Kano, shi ma da ya wakilci ɓangaren Tijjaniya. Akwai wasu personalities da ba zan faɗi sunansu ga baki ɗaya ba. A Lagos akwai Imam ɗinsu ya zo, Nasarawa wane ne ya zo, mutanen Kebbi, limamai da malamai sun zo su wurare da yawa. Da za mu shiga, tun da wuri ne babban wuri, ba a bari a shiga da waya, duk aka ƙwace wayoyinmu sai jami'an tsaron da suke ciki. An yi taro lami lafiya ga abin da aka yi. An ce ne za a yi magana akan larurar take damun mu, sace-sacen yara da corruption, Corruption. Malamai da yawa sun yi kalimat da abin da ya shafi zalunci, da abin da ya shafi ƙwaya, da abin da ya shafi zaman banza da musulmi, kuma duk ana magana ne akan musulmin arewa ko musulmi ga baki ɗaya a Najeriya. Wannan ciwuwuka da suke damu, an kakkashe mu a Boko Haram, an kakkashe mu a kidnapping, ana ta bin mu, kuma yanzu an dawo ana tsintsince mana 'ya'ya, ana sace mana 'ya'ya. A yau ɗin nan sai da aka kama wata inyamura ta saci yarinya, ta saci yarinya 'yar wata 6. A jiya kai a airport. A yau ɗin nan sai da aka kama wasu inyamurai sun kama 'ya'yan musulmi guda shida za su tafi da su Lagos. Kun san me yasa? Sun san ana ta magana ba za a yi komai ba, kuma suna da wakilan da suke taimakon su. Yanzu wani daga cikin sarakunan ma'anan, bayanin da yake ta yaɗuwa a social media shi ne ya fito ya yi bayani, ka duba halin da muke ciki, ciwon da muke ciki. Fitowa ya yi bayani, ya ce duk iyayen da aka sace musu ‘ya'yansu kamata ya yi ma gwamnati ta ɗaɗɗaure su ta sa su a kurkuku. Haka ya faɗa. Sai kuma ga magana mai martaba Sarkin Bichi, shi kuma Allah ya masa albarka. Sarkin Bichi, Allah ya maka. Ya ce shi kuma yana kira ga hukuma lallai sai an dawo masa da 'ya'yansa da jikokinsa 'yan Kano da aka sace aka kai su. Wallahi abun mamaki. Shi kuma wancan cewa yake yi a kama, in yana da yadda zai da sai ya kame su gaba ɗaya ya daure su. Iyaye. To kaga ku saurara. Za mu zo mu yi bayanai, kar ku damu, wannan ku ajiye, wannan wani abu ne mai zaman kansa. Za mu yi lakcoci da bayanai da 'yan jarida da komai, mu faɗi matsayin mu, kuma duk wanda ya ba daidai ba sai mun yi bayanin ba daidai ya faɗa ba. Duk wanda yake son girma ya kare girmansa da darajarsa, ya mutunta kansa, ya tsare bakin shi. Ga abin da al'umma ke damun su, su kuma ga inda suke tafiya can. Kuma ba wani mutum guda ɗaya ba da yake masu ne, kowa ya shi. Allah ya sani muna biyayya, muna ladabi, muna faɗan alheri, muna addu'a. Amma wallahi ba za mu bari a zo a mana kisan mummuke, a cuce mu, a dake mu, a hana mu kuka ba. Kuma wani ya zo buɗe baki a irin wannan yanayi yana gaya mana bakar magana. An ɗebe 'ya'yanmu a mai da su arna. Wai an bar yara suna almajiranci. To in an bar yara ne suna almajiranci, yanzu dan Allah duk yaran da aka ɗiba almajirai ne? Wallahi ba almajirai ba ne. Wani a ƙofar gidansa aka kama shi. To in an bar yara suna almajiranci ne, to shikenan, yarinyar da aka sace ta kuma yau ko jiya aka sace ta mai wata 6, ita ma almajira ce? Wannan ce magana ce wannan. Wannan ba shi nake so zan yi magana ba. Mahallin shahid shi ne, mun je mu isar da saƙo wa federal government cewa a matsayin mu da muke karantarwa a Kano, muna neman gwamnati ta yi mana adalci akan wannan abu. Kuma ni na yi kalma, ni na yi wa'azi, ni na yi bayani akan ƙwaya da wannan harkar yara. Yana nan da sauti na da bidiyo na, wanda suka ga NTA ko na makamancin wannan sun ga abin. Daidai gwargwado mun yi faɗi gaskiya iya abin da za mu iya faɗa a gaban turakun ƙasar gabaki ɗaya da yadda da amincewar shugaban ƙasa. Aka ce mu zo mu faɗi abin da ya kamata kuma mu ba da shawara, kuma mun yi bayani. Bayan mun yi wannan magana mun gama, sai gashi wasu sun fito, mun fito ko sai aka ba aka ta ɗaukan hotuna. Ɗauki hoton Sheikh Abdulwahab, ɗauki hoton Sheikh bin Usman, a ɗauki hoton na, a ɗauki hoton Malam, a ɗauki hoton wannan, duk sai aka ba aka haɗa, sai aka ɗauki hoton ɗan gidan Sheikh Tahir Bauchi, aka ɗauki hoton wani wani, aka ɗauki hoton kaza, sai aka ce yau ga malaman Ahlus Sunna nan sun haɗu a Bila, sun je sun yi taron maulidi. Yanzu ɗin da zan zo karatu waya Kowa shiga da wayarsa. Amma sai da aka bari mun fito muna tafiya, ni ban sani ba, wani yake gaya mu. Ashe an bi mu ana ta ɗaukan hoton, ana ɗaukan hoton, muna nesa ana ɗaukan hoton, sai aka je aka haɗa, aka ce an haɗu, gwamnati ta kira mu, an yi maulidi. Saboda a ɓata mana suna, yanzu na san za a yi ta yaɗa abu ne, shi yasa na ɗan yi wannan ɗan kilif ɗin dan ya shiga, wato Allah ya sani ga abin da ya kai mu. Mun je ne mu nemar wa kanmu yanci, mu nemar wa al'ummar musulmi yanci. Harkar ƙwaya da aka samu a gaba musamman a Kano, harkar ƙwaya da aka nema a lalata matasanmu, harkar sace mana 'ya'ya, harkar corruption, harkar ta'addanci, waɗannan abubuwan su muka je muka yi bayani. Sheikh Abdulrahman Hafizahullah shi ya fara yin magana a gurin, ya yi magana akan lalacewar tsaro, security, ya ba gwamnati shawara. Sheikh Muhammad bin Usman ya yi magana akan takawa, jin tsoron Allah akan mulki da shugabanci, kuma turakun ƙasa suna nan a gabansu suna kallon. Sauran malamai, ni ma na yi bayani akan abin da ya shafi wato harkar shaye-shaye da harkar ƙwaya. Duk wannan bayanan da muka yi na alheri ba a ɗauka aka yada ba, kawai sai kuma aka ɗauko wani abu dan a bata mana suna aka faɗa. Allahu shahid. Kowa ya riga ya san matsayin mu, ya san aƙidar mu, ya san matsayin mu. Su kansu yan uwa da muka je da su, shehunai da waye, sun san aƙidar mu, mun san tasu. Mun zauna tare, mun yi wasa da dariya da komai da komai, amma in an zo babu aƙida, kowa ya riƙe nasa. Ina fata ana fahimta. Kuma ba wani wanda ya isa ya hana mu mu haɗa kanmu akan abin da za mu taimaki ƙasa. Idan mun zo bayani, kowa ya yi bayanin abin da ya fahimta. Ina fata ana fahimta. Mun ci abinci tare, mun tattauna, mun yi wasa da dariya, mun tattauna akan larurar ƙasa. Alhamdulillah. So babu kuma wanda zai ce dan ya gan mu a tare ya zo ya bata mana suna ko ya ce kaza, ko su ma ɗan cin za a je ana zagin su. Yanzu su ma nan za a je a ce ai sun yi sauƙi, sun yi sakaci, yanzu ga an gansu da malam wani, an gansu da malam wani, sauransu waye waye sauransu. Ya kamata mutane su zama suna da bidiyo. Yanzu matsalar sace yara ta shafi ɗan izala ne, ta shafi ɗan ɗariƙa ne, ta shafi wani ne? Ba dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tafi ba. Akwai inda muke haɗuwa, akwai inda muke rabuwa. To wannan shine hakikanin abin da ya faru yau ɗin nan ya faru. Yau ɗin nan wannan rigar da ka gani da ita na je gidan da dumi na ko gida ban je ba, daga can na taho. Duk ko gidan iyalan mu ƙara zuwa ba, har an biya da a Facebook, za ku je ku ta gani ana ce a sun tafi maulidi, sun tafi maulidi. Allah ya sa wannan dalilin samun lada ne gare mu. Allah ya sa dalilin samun ɗaukaka ne gare mu. Kuma an yi wa ƙasa addu'a, Allah ba da lafiya da zaman lafiya. Shugabanni Allah ƙara musu tsoron Allah da tausayi. Azzaluman cikinsu Allah shirye da su. Wallahi tallahi mun gaya musu wannan kuma a gaban su kuma sun ji.